To fa, wani sabon al'amari ya faru a Najeriya, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka ƙafa da ƙafa har gidan Nasir El-Rufa'i domin ganawar sirri. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Tsohon gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i ya karɓi baƙuncin Kwankwaso. Malam Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya karɓi baƙuncin Rabi'u Musa Kwankwason ne a gidansa da ke Abuja a ranar Alhamis. El-Rufa'i ya karɓi baƙuncin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP) kwanaki kaɗan bayan ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a garin Daura na jihar Katsina. Duk da cewa wani jigo a jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ne shi, El-Rufa'i yana ta magana da 'yan adawa a baya-bayan nan. A watan Maris ya ziyarci shugaban jam'iyyar Social Democratic Party wato SDP na ƙasa a Abuja. Tsohon ministan babban birnin tarayya yana kan hanyarsa ta samun muƙamin minista a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma sai da aka sauke shi a cikin minti ɗaya. Bayan haka tsohuwar ministar ya ce fita daga harkar siyasa, sai dai ya dawo ƙasar ya ci gaba da rayuwarsa cikin nutsuwa har zuwa ziyarar wato sakatariyar jam'iyyar SDP ta ƙasa. Da yake tsokaci bayan El-Rufa'i ya ziyarci Buhari, tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Wakilai ta Takwas, Shehu Sani, ya alaƙanta ziyarar da wasu jigajigan 'yan siyasar Arewa suka kai wa Buhari a matsayin wani shiri na tsige Shugaba Tinubu a shekara ta 2027. To dai mutane da dama suna ganin cewa neman mafita ne ya sanya mutanen suke ta haɗuwa, duk da cewa ba jam'iyyarsu ɗaya ba. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda labarin yake cikakke da kuma wani sabo da ɗumi-ɗuminsa a tashar tamu ta ARA Digital.